Alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Kamar da muka muku alkawali, za mu kawo muku wannan muzahara wanda ake yi na nuna farin ciki aihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah. Za mu daga Bauchi, Nigeria. Wasu kuma kan screen ku kuna gani ga wani wato correspondent na Qibla FM yana nan on the ground. Za mu zo muku da live coverage a wurin nan. Ko da yake kun ga background nan, crowd an cika wurin nan. Yanzu za a soma wannan wato zaman nan, ko mu ce wannan program wanda za ku gan beautiful displays na wato nuna farin cikin aihuwa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan wa gashi nan kuna kallo shi. Muna maka sallama mana wato Ibrahim, barka da warhaka on Qibla FM.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad, ina muku fata alkhairi da dukkan wanda suke tare da mu a faɗin duniya.
Muna godiya kuma Qibla FM da mutan duniya muna ce maka congratulations, muna taya ka murna da wato musulmai duka da wato wannan wata mai albarka na nuna farin ciki na haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan wa, daga ina kake yanzu nan? Kai ma mutanen duniya magana, ina kake, me ya kawo ka wuri? Na'am, Malam Ibrahim.
Ya gajiya.
Malam Ibrahim, muna jin ka, daga ina kake? Yi ma mutan duniya magana.
To Sheikh Fuad, nan ina garin Liman Katagum ne daga jihar Bauchi, Bauchi State, Nigeria, inda masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka fito domin nuna farin cikin su ga muzaharan Maulidi na bana wanda za su zaga gari domin nuna farin cikin su.
Masha Allah, shi yasa wannan makarantu ne daban-daban da al'umma ke naka tattaru ko? Na'am. To, dan wa, bari mu gansu, shiga da muri mu yi kallo, shiga da mu mu yi kallo. Mu duba abin da za a yi, shiga da muri. Malam Ibrahim, shiga da mu mu yi kallo. Na'am. Muna jin ka, eh, a bar mu yi kallo. Eh, zan zai yi ƙoƙari wannan great wato bawan Allah. Gashi nan al'umma muna so mu gansu da kyau. Kuma duhu ya so mu shiga wurin na ma dai yana ƙoƙari zai bari mu ga abin da ake ciki. Na'am. Ba mu ganin su da kyau. Malam Ibrahim, a bar mu gansu da kyau.
To Sheikh Fuad,
Bari mu gansu da kyau. Bari mu gansu da kyau.
Ba ina jin ka sosai ba ne ne magana yana dan yayyankewa.
Ba mu gan bidiyon. Bidiyon ba shi
Kamar yadda kake ganin nan war haka dai taro makarantu da yawa ne suka fito wayanda suka fara hawa titi domin su zaga gari domin nuna wannan murna nasu na Maulidi. Idan ka duba za ka ga tutoci kala-kala na makarantu kala-kala da kuma kalan uniform kala-kala wayanda suke fito daga wurare da yawa da garuruka da yawa domin su haɗu su nuna wannan farin cikin su na haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu Ba mu gan bidiyon, bari bidiyon ya zo kasa kadan, ba mu gan su kan screen, kana gwada sama ne, bari mu gan su. Na'am. Eh, dan wani bari mu gan su, ba mu ganin su da kyau. Maso da bidiyon kansu. Na'am. Muna ƙoƙari ya so mu gan bidiyon, amma dan wan ina ce kamar bai ji mu ba.
Kamar yadda kake gani, Brother Fuad.
Eh, ina ce za mu sake shigowa da shi ya so mu gan wato bidiyon nan ya fito da kyau. Eh, dan wannan yana ƙoƙari mu gan wannan live coverage, amma dai to bidiyon kuma sai muka ga ya masa yana kallo wani direction ne daban. To ina ce kamar ya samu message mu, zai yi ƙoƙari ya reposition sannan mu duba wasan da kyau. Eh, yanda abin zai fito mu yi kallo mu ga yanda suke nuna murna na wato aihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuna sauraron mu Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka za ku gan su wurin. To yanzu alhamdulillah muna nan tare da wannan bawan Allah nan, za mu koma live daga Bauchi, Nigeria, mu kawo muku wannan coverage na. Beautiful. Gashi nan ga maka almajirai.
Na'am. Sun line up, wato makarantayya ne daban-daban daban-daban aka fito suka za su display wannan wato plays.
To, kamar yadda kake gani, Sheikh Fuad, wayannan makarantu ne kala-kala daga makarantu kala-kala wayanda suka fito suka hau titi domin nuna murnansu na wannan maulidi, wato maulidin muzahara na zaga gari, wanda al'ada ne wanda duk shekara akan fito a zaga gari a nuna farin ciki da haihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Masha Allah. Wanga makarantun duka cikin Bauchi suka fito ko sun fito wani jihar kuma daban cikin Najeriya?
Daga cikin Liman Katagum, wani gari ne ba a cikin Bauchi ba ne, wannan karamar gari ne daga cikin Bauchi, wato one district ne daga cikin Bauchi wayanda suka fito suke nuna farin cikin su na haihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am, shi yasa za su ta haka, za su ta waƙa suna nuna murna, kasida, suna tafiya cikin garin, ko dai ya program zai kasance? Na'am.
Sheikh Fuad, ban ji me kace ba.
Na ce za su tsaya wuri ɗaya ne ko sun soma tafiya?
A da su tafi, an samu cinkoso ne a gaba, idan hanya ya buɗe da su fito su dinga tafiya da aka gani suna fareti. Yawa, kamar yadda kake gani yanzu za su fara tafiya suna wucewa makarantu zuwa makarantu suna tafiya, muna ganin su insha Allah.
Muna son ka masa kusa ka yi magana da cikin mutanen ga ɗaya, me ya kawo su yau, cikin wani murna suke, cikin wani farin ciki suke. Kamar so ka yi magana da cikin su ɗaya, za mu gode mu ci amfani.
Sheikh Fuad, ana gani yanzu da kyau?
Yanzu muna gani, muna gani. Eh, maso da kyamaran kasa kadan, kamar kana nuna saman nan, bari kyamara ya zo kansu. Na'am, ya yi kyau. Na'am. Yanzu an line su up kenan, za su soma tafiya suna waƙa masu daɗi, kasidu na wato nuna murna na haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wai makaranta daban-daban da kowa ya gwada skills shi, kowa ya gwada wato.
Sheikh Fuad, da kake ganin su, su ma wasu ɗalibai ne daga makarantar Fudiya Liman Katagum wayanda suka fito suke fareti, da aka ga maza da mata da tutoci a hannunsu, su ma sun fito domin nuna farin cikinsu da wannan rana.
Na'am, beautiful. Ga su suna march. Sun soma tafiyan kenan.
Sheikh Fuad.
Na'am. Muna ji. Ga yaran sun soma
Wayannan wanda suke zuwa yanzu almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ne na garin Liman Katagum, wanda suke riƙe da tutan shugabansu, wato Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, su ma sun fito wannan taro na muzahara daga Liman Katagum.
Na'am. Yasa wato wanga mutanen ƙungiya ɗaya ne ko da Tijjaniya da Shi'a da sauransu aka gagamu, ya yake? Musulmai ne baki dai ko da wani ƙungiya ne?
Saboda wurin akwai crowd, Sheikh Fuad, muryanka na kan ɗan ji shi kasa kasa ne.
Gaskiya ne.
Ba na jin ka sosai da kyau da kyau saboda akwai kara, akwai hayaniya.
Gaskiya ne, kai ta magana muna jin ka, ita magana kana kwatanta abin da ake yi.
Wannan dai makarantu ne na muzahara suke kan wucewa daga garin Liman Katagum. Akwai sauran makarantu a baya, akwai magoya bayan Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna baya, akwai magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar su ma suna baya da tutocinsu, da kuma sauran masu zikiri, dukansu suna nan da su zo su wuce, za mu gansu insha Allah.
Masha Allah, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, live coverage kenan, Muzahara 2021 daga Bauchi, Nigeria. Akwai group daban-daban da za su zo su showcase wani wonderful display wato of skills, kasidu masu daɗi, makaranta na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, na Sheikh Ibrahim Zakzaky, na Sheikh Abdul Jabbar da sauran manya-manya makarantar nan ka ga su wurin nan sun tattaru, za su soma wannan program yanzu. Za ku ga yadda abin zai kasance a live on Cable FM. Muka kawo muku wannan coverage. Dan wa Brother Ibrahim yana nan on the ground, yana ƙoƙarin shi yanda feeding zai fito yanda ya kamata. Muna ba shi kudos. Muna cikin kallo a cikin ƙasar mu United States da across the globe.
To Sheikh Fuad, da ga wurin ya dan tsaya sabila da yawan mutane, amma insha Allah za a ci gaba da wucewa. Za ka ga group na mutane daban-daban da makarantu daban-daban. Insha Allah idan hanya ta dan buɗe gaba, za ka dan wuce, za ka ana ci gaba da wucewa.
Kafin su soma wucewa, yi kaya ka je ka yi magana da cikin su ɗaya, mu ji maganan bakin su in suna tafiya, ka ta tattaunawa da su, su ga muna wani abu. Na'am.
To insha Allah za mu samu wannan lokaci insha Allah, Sheikh.
To beautiful, beautiful. Mun gode maka dan wa Brother Ibrahim wanda ke now on the ground yake ƙoƙari mu ga wannan wonderful feed live on Kibla FM. Gashi nan sun shiri beautiful. Wannan wani makaranta ke ga wanda suka sa jajayen ga wani makaranta ke nan?
Wayannan su ma duk daga cikin ɗaliban Sheikh Ibrahim Alzakzaky ne, wato 'yan nursery. 'Yan nursery school su ne suka saka wayannan jajayen kaya da kake ganin su.
Beautiful, beautiful.
Wannan sha'irai masu bandiri kenan, Sheikh Fuad, da kake ganin su.
Muhammadu وآل بيته الذين بنو آل أسد. Na gaishe da Fodiyo Shehu Usman Mujaddidu. Dole na gaida Shehu Tijjani gwani na zuhudu.
Beautiful, kuna sauraron mu live on Kibla FM.
Mata mafadima.
Wai wannan ma wato
Wannan daga cikin garin Liman Katagum kenan ake nuna baya wannan muzahara yake tafiya, Sheikh Fuad. Wayannan su ma 'yan makarantu ne wayanda suka fito su nuna farin cikinsu da wannan rana na muzaharar Maulidi da garin Liman Katagum.
Beautiful. Daga wannan kowane shekara ana yin wannan taron ga kowane shekara ko? Gashi nan. Oh, beautiful. Nice. Wannan live kenan, kuna kallo wannan shiri live on Kibla FM, suna na Fuad Umar daga Bauchi, Nigeria kenan. Wato mutane, so many people sun fito, makarantayya ne daban-daban, makarantun suna nuna farin ciki wato na aihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ga wasu yara su ma sun fito su nuna farin cikin su yadda suke yin fareti akan kwalta, Sheikh Fuad, kamar yadda kake gani.
Na wannan wani makaranta kenan, su wani makaranta ke ga?
Wannan makarantar Markazin Islam daga Liman Katagum kenan, wanda su ma ɗalibai ne wanda suke ƙarƙashin Sheikh Ibrahim Alzakzaky daga garin Liman Katagum.
Na'am, na wato makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi kace su ma suna nan zuwa, suna baya suna zuwa, ko ba haka ba?
Kuna kallon wannan shiri live on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Dan'uwa Brother Ibrahim yana nan daga Nigeria. Ya shi da sauran technician.
Kamar yadda kake gani, Wayannan islamiyoyi ne suke kan motoci, wanda kowane islamiya sukan ɗauko mota da kayan sauti domin su saka su nuna su ma farin cikin su da wannan rana na maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Liman Katagum.
Na'am. Masha Allah. Ya kun ga yadda ake farin ciki, ana nuna farin ciki haihuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kowane group da kalan irin kayan da suka ɗinka domin nuna murnar su na maulidin bana a garin Liman Katagum. Wannan Sheikh Fuad, kowane makaranta kenan da kuma yanki na anguwa sukan ɗinka uniform, su ɗinka kaya domin su fito su nuna farin cikin su da wannan rana na maulidin Annabi Muhammad.
Suna nuna murna sosai sosai sosai, farin ciki ne haihuwan wanda fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi yara da manya, maza da mata, wato ana nuna farin ciki. Kuma kowane makaranta da wato crowdin su da kuma
Shi ne murnar maulidi da yake tafiya yanzu haka daga garin Liman Katagum, Bauchi State.
Bauchi State.
Mutane na gari suka fito da matasa suke nuna murnarsu da wannan rana na haihuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk idan ka duba za ka ga Sheikh Fuad, an yi sabbin ɗinkuna ne, an sa sabbin kaya domin nuna wannan farin ciki da wannan rana.
Sun shirin Hulanawa.
An yi sabbin ɗinkuna, an saka turare da aka da turare a hannunsu suna fesawa domin su nuna murnarsu na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Beautiful. Ana da yawa jama'a an fito, manzo Allah bai mutane.
Sheikh Fuad, da fatan kana ganin yadda maulidin Muzahara yake tafiya da garin Liman Katagum, Bauchi, Najeriya.
Abin ban sha'awa, abin ban sha'awa, nuna wato murna na haihuwan fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Live coverage on Qibla FM kenan kuke kallo ne. Ina so in ka samu lokaci kai ka soma magana da wasu cikin wanda suka zo wannan wato occasion, ka yi magana da su.
Har yanzu wucewa ake yi jama'a group group, wato na matasa masoya fiyayyen halitta wanda su ma suka fito suke nuna farin cikinsu da wannan rana ta maulidi. Wayannan da kake gani ɗalibai ne, ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne kuma suke
Na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, masha Allah, na'am. Ko ɗalibai ne na Sheikh Usman Dahiru Usman Bauchi. Na'am, Malam Ibrahim, in zai yi ne ka yi fira da wasu cikinsu, mu ji maganan bakinsu, in ka samu wanda ke da dama ya yi muna wani magana cikin murnan da suke. Na'am.
Kace mene? Ban ji ka ba.
Na ce in dai ka samu dama ne, sai ka yi musu wani tambayoyi wanda suka zo a wannan taron, ka yi musu wani tambaya mu ji maganan bakin su.
To, babu damuwa, Sheikh Fuad, insha Allah.
Dan wa Malam Ibrahim yana ƙoƙari ƙwarai, yana ƙoƙari daga Bauchi, Nigeria. Wannan live coverage, kun ga wani lokaci an crowd, mutane na da yawa, shi yasa wani lokaci camera na ya move kadan, amma yana ƙoƙari ya keep shi steady, ya so mu samu wato coverage yanda ya kamata. Yanzu na ce camera yana nuna sama ne, a koma da shi kan mutane. Camera yana nuna sama ne, a koma da shi kan mutane.
Assalamu alaikum. Ina gajiya? Ya murnan Maulidi?
Muna farin ciki, muna murna da wannan rana wanda ba mu taɓa yi ba a rayuwar duniya. Shekara shekara.
Wasu na murna.
Gaya wa mutanen duniya na wannan rana na muzahara da ka fito kake nuna farin cikinka wa mutane.
Abin da zan ce wa mutane shi ne, wanda ba su gane ba, cewa yanzu a duniya ba kowa da kowa ya gane wannan.
Masha Allah. Nuna farin ciki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Za mu samu mu tattauna da mutane wayanda suka zo nuna farin cikin su da wannan rana na Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin mutane da yawa sun fito su nuna farin cikin su na murnan wannan rana na Maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, a gyara kyamarar nan, a gyara kyamarar.
Insha Allah, Sheikh Fuad, samu dama yanzu domin mu tattauna da wasu mutane da ya kamata su nuna, su ba mu bayani game da farin cikin su da suka zo na wannan rana na muzahara da suke yi a garin Liman Katagum.
Na'am. Yana tafiya, yana ƙoƙari ya shiga cikin crowd nan, ya samu wanda zai magana, wato with clear sound. Ya so mu ji bakin su, shi yasa camera nan kuka ga yana move, dan wannan yana ƙoƙarin shi. Crowd na da yawa, muna mishi tabe, muna mishi kudos da ya ƙoƙari yake wannan wato aiki na technician on the ground daga Bauchi, Nigeria. Beautiful, ga jama'a. Na'am, a bari mu ga mutanen da kyau. Camera yana nuna sama ne, a bari mu ga mutanen da Allah, Malam Ibrahim. A bari mu ga jama'a. Camera na move. Kai, jama'a an fito. Yana tafiya Malam Ibrahim ya samu wanda za su yi magana na, domin idon kowa ja, ana cikin nuna farin ciki ne na aihuwan fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Makarantu daban-daban suka zo, akwai makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna wurin, makarantar Sheikh Ibrahim Zakzaky suna wurin, makarantar Sheikh Abdul Jabbar suna wurin, da sauran makarantu da damansu sun zo together wannan wurin nan. Kun ga mun samu wani break na transmission, amma dai stabilize, mu ci gaba. Yana ƙoƙari ya samu wanda za su yi maganan nan. Dan wa, camera na a bari ya zo kasa kadan mu ga mutanen da kyau. Malam Ibrahim, a bari mu gansu da kyau, camera na sama. Na'am, ba mu gani da kyau, Malam Ibrahim. Na'am, masha Allah, wannan kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Muna fata mu catch attention Malam Ibrahim, ya so ya gyara camera nan, ba mu ganin su da kyau. To yanzu ya fara gyarawa. Na'am. Ina ce yana cikin ƙoƙari kenan.
To, Sheikh Fuad, bari mu tattauna da wannan, mu ji ta bakin shi game da murnar Maulidi Ya fito ya nuna wa duniya gaba ɗaya. Malam, muna so ka nuna wa duniya cewa yau wani farin ciki kake nunawa da wannan muzahara da ake a garin Liman Katagum.
Wannan muna farin ciki da wannan rana ta haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne muke farin ciki kamar ranar 12 da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne muke farin ciki, muke murna. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
Masha Allah, beautiful, beautiful. Ya nuna yana farin cikin aihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan, fiyayyen halitta.
Wannan sha'irai ne daga makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma suka fito domin su nuna.
Masha Allah, ga wato makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ga su kuma suna nuna farin ciki da kasida na yabe Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su ke kallo na Live on Qibla FM. Wato makarantu manyan, kowane makaranta suna da representative, sun fito wurin nan suna nuna farin ciki. Na'am, amma da camera nan kasa kadan mu gansu da kyau.
Masha Allah, to Sheikh Fuad.
Na'am.
Sake tattauna da wani wanda ya zo kallo, shi kuma yana gefe ne ya zo kallo, shi ma mu ji irin farin cikinsa da zai nuna a wannan rana.
Wannan rana ranar farin ciki ne na Sallallahu alaihi wasallam.
A fara daga farko.
Wannan rana muna farin ciki, mun gode.
Ai, masha Allah, yana dai magana suna murna aihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Ne wanda yake gefe yake kallo, shi ma ya nuna farin cikinsa da wannan rana.
Na matan nan, na matan nan, muna neman mace kuma, yi magana da mace. Aka samu mace kuma, yi magana da mace.
Bari yi ƙoƙari na koma farko domin mu tattauna da mutane na farko da suka fara shigowa.
To shi kenan. A riƙe kyamarar nan kuma muna gani da kyau, domin bai nuna muna jama'a ko da yake kana tafiya ne. Na'am. Kai, an yi jama'a, manzon Allah mai mutane.
Farko ina so mu zo farko.
Yana cikin tafiya kenan kuma ana da yawa wurin, ana push shi. Shi yasa kuke gan camera na move, amma yana ƙoƙari ya samu dama duka yana magana da su, ya ji maganan bakin su. Ina masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Gashi nan al'umma musulmai daga Bauchi, Najeriya sun fito suna nuna murna na haihuwar Ma'aiki. Abu ne mai wuya dan wan yake yi, yana ƙoƙari ƙwarai. Shi yasa ba lokacin da za mu ta complain ba ne, lokacin da za mu mishi godiya da ya kasance yana on the ground, yana kawo wannan feeding nan live on Qibla FM. Na'am, a bari mu gansu da kyau, a bari mu gansu da kyau, kyamara ya zo kasa kadan. Na'am, masha Allah. Ga mata da 'ya'yansu, mata da 'ya'yansu duka sun fito da su. Masha Allah.
A nan gurin nake so don ya gaba. Mai gida Malam Bala yake, sabon gida kun ji na faɗa.
Malam Bala yake, Sabon Gida Sunan nashi na faɗa.
Yau mun yi balance.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kallo na Annabi.
Assalamu alaikum. Muna so mu ɗan yi magana da kai ka nuna mana farin ciki na wannan rana na Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutanen duniya suna kallon ka gaba ɗaya.
To, alhamdulillahi, a daidai yau ne farko da sunana Ya'u Umar daga nan garin Liman Katagum. A yau ne muke nuna farin cikin mu mara iyaka akan zagayowar wannan rana na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna taya mutanen wannan gari na Liman Katagum da sauran al'umma musulmai na duniya gaba ɗaya farin ciki. Allah Ubangiji ya ba mu ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Beautiful.
Wannan wani malami ne a cikin ɗalibansa wanda shi ma ya nuna farin cikinsa da wannan rana na Maulidin Annabi Muhammad sallallahu
alaihi wasallam. Beautiful, masha Allah. Kuna kallon mu kuma kuna saurara on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Manzon Allah mai jama'a. Eh, manzon Allah mai mutane. Manzon Allah mai kowa.
Wayannan gefen gari da kake gani duka mutane sun fito ne domin kallo wannan muzahara da yake tafiya yanzu haka a garin Liman Katagum.
Makarantu daban-daban, kowa ya fito yau wannan ranar nan.
Masha Allah, Dr. Fuad, wannan shine headmaster na makarantar Fudiya Liman Katagum kenan, shi ma ya nuna farin cikinsa da wannan rana na muzahara da garin Liman Katagum.
Masha Allah.
Sheikh Fuad, kamar yadda kake gani, wayannan masu alamun kaya traffic su ne wanda suke kula da hanyoyi domin a ganin cikin wannan muzahara ya tafi babu matsala. Suna kula da ababen hawa, kowanne abu ya tafi a cikin tsarinsa. Shine ka gansu a cikin uniform, kowanne ne da aikinsa a wannan rana na muzahara da garin Liman Katagum.
Beautiful.
Za ka ga tutoci kala-kala, kowane tuta yana nuna makaranta ne, kowane tuta yana nuna makaranta ne.
Na'am, beautiful. Awesome.
Kamar wannan tuta, Sheikh Fuad, da kake gani, wannan shine Madarasatul Nurul Islam daga Liman Katagum.
Masha Allah.
Wannan kuma unguwar Malam kenan, su ma ga su nan sun zo da kalan tutan su mai hoton bindiga da wata da tauraro.
Na'am. Unguwan wani malam ke ga?
Wato ga mu nan a wurin zakirai, wato zakirai su ma sun fito su nuna farin cikin su da wannan rana. Wato ɗalibai ne ko kuma almajirai ne na Sheikh Dahiru Usman Bauchi na garin Liman Katagum.
Masha Allah. Almajirai ke ga na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, zakiran shi kenan. Kuna duban su, kuna kallon su. Live on Qibla FM, Muzahara 2021. Zakirai kenan, almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi, malamin maluma, da almajiran shi suna wato zikiri nuna farin ciki na aihuwa wato Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Zikiri suke yi. Wayannan su ne group na zakirai wanda suke tafiya suna zikiri kamar yadda kake gani.
Muzahara 2021.
Insha Allah mun samu dama za mu ɗan yi ɗaya, za mu yi tambaya wa ɗaya daga cikinsu domin ya ba mu, ya nuna mana farin cikinsa da wannan rana na Maulidi a garin Liman Katagum. Assalamu alaikum. Malam, ya muna so ka nuna mana farin cikinka da wannan rana. Kai magana kawai.
Assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da irin wannan rana, ba don komai ba don soyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fito da taron jama'a gaba ɗaya masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna nuna murnar mu da godiyar mu Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka yi wannan fita, ba don komai ba don nuna farin cikin mu da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To, Malam, yaya ku wayannan ɗalibai ne na wane ne daga cikin maluma da muke da shi a Najeriya?
Wannan muna daga cikin dandazon mutanen Shehu Ahmad Tijjani wanda suke ƙarƙashin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, muna ƙarƙashin Maulanmu Shehu Dahiru radiyallahu anhu.
Masha Allah.
Wannan ba don komai ba, ita ce ɗariƙar Tijjaniya. Muna ƙarƙashin ɗariƙar da muke tafiya a wannan rana Maulana Shehu Cikin garin Liman Katagum kuma muna ƙarƙashin Imam Ismail, Sheikh Imam Ismail Liman Katagum.
To, masha Allah, Sheikh Fuad, wannan su ne ɗalibai na Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda suke ƙarƙashin Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Su ma sun fito domin su nuna farin cikinsu da wannan rana na muzahara da garin Liman Katagum.
Masha Allah, almajirai kenan na Sheikh Dahiru Usman Bauchi su ke naka magana, suna zikiri, suna nuna farin ciki. Wato suka ce su suna ƙarƙashin Sheikh Ahmed Tijani, Sheikh Ibrahim Inyas da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Zakirai.
To, kamar yadda kake gani yanzu, makarantu daban-daban suna ci gaba da wucewa, makarantu islamiyoyi suna ci gaba da wucewa da kalan uniform na makarantunsu domin su ma su nuna wannan farin ciki da wannan rana na Maulidi na bana a garin Liman Katagum.
Masha Allah, beautiful. Manzon Allah mai mutane, manzon Allah mai jama'a. Musulmai kenan suka fifito suna nuna farin ciki na aihuwa fiyayyen halitta.
Wayannan 'yan makarantar Imam Ismail kenan.
Imam Ismail.
Su ma sun fito.
Na'am.
'Yan firamare ne masu wayannan kalan makarantar uniform domin su ma su nuna murnansu na wannan rana na haihuwan fiyayyen halitta.
Gashi nan almajirai makaranta Imam Ismail su kuke kallo nan, su kuma sun fito makarantar shi, almajirai shi sun fito suna nuna farin ciki. Primary kenan, primary yara suna Na'am.
wannan makaranta su ne. Makaranta na
Primary kenan suke, wato yaran
makaranta daga unguwan Malam da suka zo. Akwai makaranta kuma na Madrasatu Abi Alhassan, su ma wayannan na Madrasatu Abi Alhassan sun samu zuwa wannan maulidi, na ɗalibai ne na firamare. Ga su nan suna wucewa da balan-balan a hannunsu su ma domin su nuna murnansu na wannan rana na muzahara da garin Liman Katagum.
Masha Allah, maulidi kenan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su ke kallo nan, komi na tafiya yadda ya kamata. Bayin Allah maza da mata, yara da manya suna nuna farin ciki. Komi na nan smooth, kuke kallon Qibla FM. Komi na tafiya yadda ya kamata.
Wannan kuma makaranta ne na Madrasatul Tahfizul Quran Kusada. Wayannan 'yan Kusada ne, su ma ga tutan su nan, za su zo su wuce da ɗalibansu suna nasu kasida na yabon fiyayyen halitta.
Kusada, makarantar Kusada kenan. Sallallahu alaihi wasallam.
Suna jin kasida, kana ji suna cewa Habibi Maulana Muhammadu
Rasulullah. Beautiful.
Maulana Muhammad Rasulullah.
Habibi Maulana Muhammadu Rasulullah. Mun ji, beautiful, nice.
Maulana Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan da kake gani suke zuwa su ne dai ɗaliban Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, wato ɓangaren Harisawa masu ba da tsaro, su ne suka yi shiga suna tafiya suna fareti, ana buga musu band, suna tafiya suna tuna wannan rana na farin ciki su ma.
Security guards kenan, domin komai tafiyan da yake ya kamata, suna wurin nan suna make sure kaman kowa na tafiya hanya ɗaya, komai yayi smooth. Beautiful. Ga band na Sheikh Zakzaky, su kuma suna display wani wato, ga sunan nan, you know, wani band dai nashi. Dan wa samu wani breaking connection ya stabilize, kuna saurara, kuna kallon mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Maulidi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan. Musulmai maza da mata, yara da manya sun fito suna nuna farin ciki na haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Makarantu daban-daban daban-daban suka, kowa ya fito da wato group shi. Wanda wai makarantar Sheikh El-Zakzaky kenan. Dazu mun gan zakirai almajirai na Sheikh wato Dahiru Usman Bauchi da Imam Ismail da sauran maluma. Makarantu suna nan da dama. Wannan har yanzu ga su wa ke ga? Malam Ibrahim, wani makaranta?
Insha Allah, bari mu sake tattaunawa da wani mutum ɗaya, wato wanda yake kallon wannan muzahara na garin Liman Katagum, shi ma mu ji irin farin cikinsa da zai nuna a wannan rana. Assalamu alaikum, Man Dairo, muna so ka nuna mana farin ciki, wani farin ciki kake nuna a wannan rana?
Assalamu alaikum, muna nuna farin ciki sosai da rana da ya wuce na yau. Saboda soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi sallallahu
Amin.
Allah sa a yi taro lafiya, a gama lafiya. To me za ka yi kira wa mutanen duniya, domin yanzu duk duniya ne ake ganin ka, tashan Kibla FM tana watsa shirinta ne a dukkan duniya. Me za ka yi kira wa masoya ma'aiki na dukkan duniya?
Ina mana murna da zagayowar wannan wata na haifuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu yi lafiya, mu gama shi lafiya da duniya baki ɗaya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Awesome,
beautiful. Masha Allah, wannan wani wanda ya zo kallo ne, shi ma ya nuna farin cikinsa wa mutane duniya gaba ɗaya da wannan rana na Maulidi Muzahara a garin Liman Katagum. Ya nuna farin cikinsa na Allah ya maimaita mana.
Amin, amin.
Yau ne ranar Maulidi. Ba kwa amsawa, ba kwa tafawa. Yallar bani.
Da wasu zakirai kuma.
Wannan 'yan bandiri kenan, wanda suke tafiya da bandiri kamar yadda kake gani, suna buga bandiri ana kuma kasida. A cikin kasidansu suna cewa yau ne ranar Maulidi.
Ranar murna ne, ranar farin ciki ne, da samun manzon ƙarshe, ɗan musulmi ke yi, waye ba yaye, shi manzo, garba manzo, mai jami'an manzo, manzo. Ranar murna ne, ranar farin ciki ne, da samun manzon ƙarshe, ɗan musulmi ke yi, waye ba yaye, wanda bai gane ba, a zuci bai fara ba. Ya ce ba yaye, ya ce bid'a ne, bai san ba, manzo an soja ba, bai hau keke ba, kai bai shiga yar mota ba, ko ma bid'a ne. Allah na da ma'aiki. Allah na da ma'aiki.
Wato shi soyayyan fiyayyen halitta babu babba babu yaro, dukka akan yi. Domin ka duba taron nan zaka ga akwai yara, akwai manya, akwai mata, akwai maza, duka an fito ana nuna farin ciki da wannan rana na Maulidi. Yawwa, waɗanda kake ganin su, su ne Fulani wanda su ma sun fito su nuna murnar su na yau Maulidi fiyayyen halitta. Wato su ma Fulani ba bar su a baya ba, za ka gansu da shigan su na Fulani, mata kuma da sun ɗauki su ma ƙwarya na nono a kayukansu suna kasida da Fulatanci.
Ga gurubun Fulanawa, su ma sun fito da sun shiri na al'adun Fulanawa, kwarya da sauransu. Ga matan sun riƙe kwarya da nono.
To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tattauna da Bafulatani guda ɗaya shi ma domin ya nuna mana farin cikinsa da harshen Fulatanci. Assalamu alaikum Malam, Kibla FM tana so ta ji da yaren Fulatanci, ka nuna wa duniya farin cikinka domin duniya ne gaba ɗaya ake ganin ka.
Joni mi howna lenyol Dabakoɓe Fulɓe Nigeria, Dabakoɓe Kawtal Ko'e, mi howna ɓe. Mi waɗa nda jawrojo amin hanu ɗa, wara en noy ma nana hanu
ma.
Yauwa, muna so ka nuna mana farin cikin ka dukkan duniya, wa dukkan duniya na wannan rana na Maulidi da yaren Fulatanci. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan shine ya mana godiya da yaren Fulatanci, ya nuna shi ma farin cikinsa na wannan rana da a cikin harshen su na Fulatanci.
Ga grupin Fulanawa sun fito. Bawan Allah na yi magana cikin Fulatanci, ya yi bayani nuna godiya da wato murna na aihuwan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga shi nan Fulanawa sun shirin su, matan sun riƙe kwarya da nono. Nonon kuma daɗi, daɗi ne nonon nan. Ga shi nan duka sun zo suna nuna murna ne na haihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Cikin yaren su na Fulatanci suna cewa lale annabijo, wato yaren Fulatanci kenan.
Cikin yaren Fulatanci suna ce lale ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibrahim shi na jin Fulatanci.
Wato wannan rana su kansu Fulani suna tare da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wai Fulanawan suna faɗi wa cewa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yaren su. Ga jama'a dai, manzon Allah mai mutane, mai jama'a, kowa ya fito, makarantu daban-daban sun fito. Akwai makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Imam Ismail, Sheikh Zakzaky, Sheikh Abdul Jabbar. Ga su nan an fito kowane ɓangare, sun zo sun tattaru ba domin komi ba, domin su zo su nuna murna na aihuwa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuna saurara kuma kuna kallo live on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye.
wannan
Na'am.
Autan mawaka kenan, Imam Ismail wata Hafizul Quran Liman Katagum, ɗaliban Inyas da kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, su ma ga su nan da tutan su sun fito domin nuna murnar su a wannan rana.
Masha Allah, gashi muna gan Sheikh Ibrahim Inyas da kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, almajiran su kenan, su kuma sun zo suna nuna murna na wannan rana na haihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan maulidi kenan.
Ga wasu tawaga su ma na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato da Sheikh Ibrahim Inyas, su ma ga su nan na mata za su wuce kamar yadda muke ganin su yanzu haka.
Beautiful. Ga shi nan ta section mata kenan, sai almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ibrahim Inyas, ga su nan suna nan present, suna nuna murna na haihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To, makarantu sun wuce, yanzu group group na anguwa da kuma group group na matasa.
Na'am.
Al'ada dukkan shekara sukan ɗinka kaya su zo su saka su nuna. Kuma nan motar jami'an tsaro ne, wato masu ba da tsaro a wurin wannan tafiya na muzaharar Maulidi na bana.
Ga polisai wurin.
Suna nuna farin ciki.
Na'am.
Wannan rana.
Komi na nan yanda ya kamata. Beautiful.
Da aka ga dukkan zunzurutun murna, zufa ya jika musu jiki, suna rawa, suna waƙa. Kai, kai. Kai, kai, kai. Hello, Brother Fuad.
Muna jin ka, muna saurara, muna kallo on Qibla FM, dan uwa Malam Ibrahim. Na'am.
Ni ma da kake gani na an bule ni da wannan turare na Maulidi, na sha da kyar.
Masha Allah.
Manzon Allah sun cika mun ido da turare na Maulidi, amma ban yi musu bakin ciki ba, ina murna.
Masha Allah. Shi kowa an zuzuba mishi turare jikin shi. Shi Malam Ibrahim, wanda ke on the ground yake aikin technician, wai an zuba mishi turare jikin shi yanzu yanzu nan na nuna murna haihuwan shugaban halitta. Gashi nan dan uwa mai ya riƙe turare yana spray. Gashi nan.
Ma su nuna murnar ga wannan rana na Maulidi a garin Liman Katagum. Za ka ga kowane group sun ɗinka irin nasu kaya daban-daban.
Grupin matasa kenan, grupin matasa, na'am.
Insha Allah, domin ya nuna mana murnarsa na wannan rana. Assalamu alaikum, Presido, muna so ka nuna mana farin cikinka da wannan rana wa mutanen duniya. Kibla FM suna sauraron ka live a dukkan duniya yanzu gaba ɗaya.
Alhamdulillah, yau wannan rana ce da muke nuna farin ciki a namu iya matakin na Liman Katagum, wanda rana ne da kowanne a duniya suke nuna ranar farin ciki ga annabinsu. Da wannan rana da muka saka ranar Asabar, wanda da ana yin shi ne washe garin in aka yi na Bauchi, mukan zo mu yi wannan. To saboda ɗan matsalolin da aka samu, Allah ya sa yau ranar Asabar ne, Allah ya nuna mana wannan rana. Wannan rana da muke amfani da shi, muna yi ne domin duka al'umman gari suke fitowa domin su nuna farin cikin su ga haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan rana ba za ta zama rana ne na tarihi da yake zuwa kowace shekara a wannan gari. Wanda in Allah ya yarda, insha Allah, muna fata ya zama cewa har abada wannan abu ya daure. Alhamdulillah.
Beautiful. Mun gode
dan uwa. Masha Allah, mun gode. Wani mutum shi ma wanda yake kallo ɗan garin Liman Katagum ya nuna farin cikinsa da wannan rana na Maulidi daga garin Liman Katagum.
Beautiful. Kuna saurara kuma kuna kallo on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Daga Nigeria kuma ga dan uwanmu Malam Ibrahim Bauchi a Nigeria, yana on the ground, yana wato taimakawa da aikin technician domin mu gan wannan feed ya fito yadda ya kamata. Muna mishi godiya ƙwarai da wanga ƙoƙarin da yake yi, hidima na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin ranar haihuwar shi, Maulidi kenan, yake wurin yake gwada muna mutane da yadda suke nuna farin ciki.
Wayannan matasa ne na unguwanni wayanda suka ɗinka kaya iri ɗaya, suka fito suna nuna farin ciki kuma da wannan rana na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana raba alawa, ana raba sweet domin nuna farin ciki da wannan
rana. Masha Allah. Ana raba sweet, wato alewa da sauransu, ana ba jama'a suna ci, suna jin daɗi, suna nuna murna. It's obvious, kana gan wato yanda suke cikin farin ciki, kana gani gashi nan karara.
Wannan ma wasu tawaga ne na wasu unguwanni na garin Liman Katagum wanda sun ɗinka kaya kuma sun fito suna nuna murnar su da wannan rana na
Wow, Manzon Allah mai mutane jama'a. Kun gani, har yanzu jama'a kenan fa, ba mu ga ƙarshen wato line nan ba, an cika ne, makarantu iri-iri suna zuwa. Wannan wato unguwa ɗaya kenan fa cikin Bauchin nan. Yasa Manzon Allah duniya dai mai jama'a ne, gashi nan kuna gani yanda ake nuna farin cikin aihuwan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wanga section ga na wato ƙungiyar matasa kenan, wurin aka kai nan. Gashi dan wana ina move har yanzu ga suna. Na'am?
Wayannan ƙungiya ne na matasa, su ma ga sunan sun ɗinka fararen kaya, su ma suna nuna farin cikin su, ga sunan suna wucewa.
Beautiful.
Damar shi ma ka ce wani mota da.
Ga masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna kallo, suna saurara kan Kibla FM, suna murna ƙwarai. Masoyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna kallo on Kibla FM, suna murna.
Wato Sheikh Fuad, wannan group group ne, wato ƙungiya ƙungiya wayanda suke zuwa suke wucewa suna nuna farin cikinsu, wanda kowane ƙungiya da gansu da sabbin kaya da kuma turare a hannunsu, suna fesawa, suna raba alawa. Wannan shi ma wani masoyin Sheikh Ibrahim Inyas ne, ya yi shiga domin nuna farin ciki da wannan rana na Maulidi. Wannan group na Abban Nana kenan. Abban Nana group kuma ga su nan sun zo.
Group Abban Nana.
Sha'iri ne yana kasida.
Abban Nana group su kenan. Yara da manya, maza da mata, kowa na nuna farin ciki, wato na haihuwan fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato Sheikh Fuad, idan na gaya maka cewa yanzu taron da ake yi na Maulidi a garuruka ya fi taron sallah tara mutane da kuma ɗinka sabbin kaya, domin taron Maulidi za ka ga kowa da kowa ya fito da sabon kaya yana farin ciki da haihuwar fiyayyen halitta, wanda a sallah ba haka ake yi. Gaskiya wannan yana nuna mana cewa taron Maulidi zuwa nan gaba ba mu san yaya zai kasance.
Ga yara sun sa fari-farin kaya.
Wayannan duk su ma.
Ga wani yaro ya doki turare spray. Masha Allah.
Wato Sheikh Fuad, iya kallon ka za ka yi ta kallon mutane ne suna wucewa, kuma wannan gari ƙaramar gari ne daga cikin garin Bauchi.
Cikin Bauchi.
Amma ka duba yadda mutane suka fito domin nuna farin ciki da wannan rana.
Liman Katagum. Masha Allah. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna farin ciki na haihuwan fiyayyen halitta. Daga Bauchi, Nigeria kenan. Kuna kallo kuma kuna saurara on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Dan uwa kuma Malam Ibrahim Bauchi yana nan on the ground, yana taimakawa domin mu samu wannan live feed wanda yake mutan duniya cikin ƙasar mu United States of America, wanda suke Europe, Asia, South America, Australia, cikin Africa, garuruwa da dama, Canada, suna kallo, suna saurara, su kuma suna murna.
Ga wani group matasa kuma suna jin daɗin su.
Kowa ka gan shi a cikin wannan taro, Dr. Fuad ya gan shi yana cikin farin ciki da annashuwa domin nuna farin cikinsa da wannan rana na Maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wai wannan ɗaliban Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ga su nan. Wannan wai ɗaliban Sheikh Dr. Abdul Jabbar suke ga kuke kallon su kuma. Dazu mun gan ɗaliban Sheikh wato Dahiru Usman Bauchi da Imam Ismail. Ga su nan na Sheikh Abdul Jabbar.
Ɗalibai mata ne da himar na Ashabul Kahfi na garin Liman Katagum.
Ga shi nan ɗaliban Ashabul Kahfi kenan, almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar na Bauchi, su kuma area su ke ga kuke kallon su. Ga wani yana zaune kan doki, shi wannan sarki ne ko dai liman ne?
Wannan shi ma wani masoyin Annabi ne wanda ya hau kan doki domin ya nuna farin cikinsa na wannan rana.
Masha Allah. Kai, ga wani yaro kuma ya hau kan dokin shi. Yaron na hau kan doki, shi kuma yana jin daɗin shi.
Eh, shi ma ya hau doki domin ya nuna farin cikinsa na wannan rana na haihuwan fiyayyen halitta, wato muzaharar Maulidi a garin Liman Katagum.
Masha Allah. Ga wani kuma da ke saurara ke kallo kan Qibla FM, sunan shi Mustapha wato Ibrahim daga Niger. Ya ce yana godiya, yana matukan murna wannan wato haihuwan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake kallo kan Qibla FM. Dan wa Mustapha Ibrahim daga Niger, shi kuma ya rubuto saƙon shi zuwa ga Qibla FM. Mun karanta, mun karanta wannan sako. Akwai kuma Alhaji Audu Kudi, shi kuma ya rubuta wa sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yana murna ƙwarai, yana kallo, yana saurara on Qibla FM. Adamson Mambaya, shi kuma ya ce jinjina, jinjina wato ga masoyan manzo. Shi kuma abin da ya rubuta kenan na saƙon shi. Yasa ga shi nan wancan daga Niger, shi kuma rubuto nashi. Yasa duniya gaba ɗaya ana sauraron Qibla FM, ana farin ciki ƙwarai da wannan coverage na nuna murna na aihuwan fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu da group group da
Gashi nan group group
jama'a na anguwanni suke fitowa suke nuna murnansu na wannan rana na Maulidi a garin Liman Katagum.
na unguwanni ke ga Beautiful. Jama'a, manzan Allah kenan mai jama'a, mai mutane. Har yanzu kuna ga jama'an da suke zuwa. Tun da muka zo, manzan Allah kenan.
Ya fi kowa jama'a. Ba don komai suka fito ba, domin nuna farin ciki na haihuwan wato fiyayyen halitta. Shi ne kawai.
Bari mu yi hira da ɗaya daga cikin masoya manzon Allah wanda shi ma ya fito wannan zagaye na Maulidi domin ya nuna mana farin cikin sa na wannan rana. Muna so ka gaya mana farin cikin ka na wannan rana, duniya gaba ɗaya ne ake kallon ka Kibla FM.
Yana nuna godiya, yana murna. Kun san yadda wuri yake kara, ba ku jin shi da kyau, amma wanga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yake cewa wai yana murna, yana taya musulmai duka murna na wato wannan rana da suka fito haihuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana godiya, yana fata Allah ya kai jama'a sabon shekara da shekaru masu yawa su ta fitowa suna nuna murnansu na haihuwan fiyayyen halitta. Masha Allah, mun gode maka ɗan'uwa. Shi kuma kun ga yadda ya magana mai kyau.
Maulidi wanda ya fito shi ma a motarsa domin ya zaga, ya nuna farin cikinsa wannan rana na Maulidi, ya yi addu'an Allah ya maimaita mana na baɗin baɗin baɗin.
Amin, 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 amin. Ga wasu sisters kuma su ma suna jin daɗin su. Komi kana ga kamar an organize wannan wato parade ga na maulidin nan da kyau. Komi an yi shi kan tsari ne.
Wannan makarantar Hayawul Islam daga Yola, unguwar Yola.
Hayawul Islam makarantar su kenan daga Yola. Ga mata sun sa blue, mayafi blue da sun match dai, matching shiri. Ga sunan kuna gan banner su. Su kuma ga sunan an line su up, nice and neat, beautiful. Suna tafiya, suna nuna farin ciki. Wasu yaran su riƙa balloons, ga shi nan. Jama'a manzo Allah kenan suna da yawa, suna zuwa har yanzu kuna kallon su. On Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ga kuma wani sako, ɗan'uwa, sako daga Abdullahi, Greater Accra Region, Ghana. Ya ce yana gaida kowa da kowa. Allah ya wato ya kara muna son Annabi. Ɗan'uwa Abdullahi, sako daga Abdullahi, Greater Accra Region, Ghana. Ya ce yana gaida kowa da kowa, Allah ya kara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan'uwa, beautiful message, mun karanta. Abba Bako Gano, shi mai rubuta ya ce fatan alheri daga Abba Gano, Jeddah, Saudi Arabia. To muna maka kai kuma fatan alheri, ɗan'uwa Malam Abba daga Saudi.
Wannan shi ne yadda dai muzahara yake tafiya lami lafiya. Duk wanda ka gan shi yana cikin farin ciki ne.
Turare kenan.
A wannan rana ana fesa turare, ana raba alawa.
Gashi nan yana raba candy. Yana raba candy, ana spray turare, ana spray wannan turare, ana jin daɗi, ana nuna murna. Ga wasu hajiyoyi kuma on the sideline suna kallo.
Show them back again, show them what you got back again. Alright, man, I go by the name Came to the Face, and I'm repping for Anything we want.
Kuna kallo, kuna sauraro kuma on Qibla FM. Suna na Fuad Umar.
DJ Fresh, DJ Fresh, DJ Fresh. Show them back again, show them what you got back again.
Wato, fitarwa iya kallon ka, in ka kalla sai dai ka ga mutane ne, iya kallon ka kawai wanda suka fito murna.
Da wayanda suke zaga gari da wayanda suke kallon wannan taro, za ka iya yawan mutanen.
Sallallahu alaihi wasallam. Jibril Ibrahim ya ce wai, may Allah bless you and your family, Mr. Fuad. Kuma ya ba mu kuma albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji dan wannan Jibril, mijin Rahmat, Azare Bauchi, Nigeria, shi ya rubuta wannan saƙon nan. Azare, Bauchi, Nigeria. Jibril mijin Rahmat ya yi muna fata alheri, ya ce Allah ya ba mu albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa amin. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Bari sake hira da wani mutum ne wanda yake kallon wannan muzahara, mu ji yadda zai nuna mana farin cikinsa.
Masha Allah.
Muna so ka nuna mana farin cikin ka yau wannan maulidi wa mutanen duniya.
Muna godiya, fata alheri ga kowa da suka fito nuna farin ciki. Kowa ya koma gida kuma lafiya. Masha Allah, mun gode.
Wannan wani masoyin maulidi wanda yake bakin hanya yake kallon yadda muzaharar yake tafiya. Assalamu alaikum. Muna so ka gaya wa Kibla FM farin cikinka na wannan muzahara da ake a garin Liman Katagum wa mutan duniya gaba ɗaya.
Wa alhamdulillah. Wannan maulidi, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara soyayya, wata soyayya shekara a wannan yanki namu ya samu ƙari ninkin ba ninkiya game da nuna soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka muna godiya, Allah ya ƙara sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Wannan wani masoyi ne shi ma wanda ya fito nuna farin cikinsa na bana a garin Liman Katagum. Assalamu alaikum, muna so ka nuna mana farin cikin muka da wannan rana, da menene za ka gaya wa mutanen duniya, wani irin farin ciki za ka nuna wa mutanen duniya?
Wa Allah maimaita.
Da baƙi da wanda suka zo da 'yan gari, mun yi murna da wannan zuwan su da kuma wannan da aka kaddamar a Liman Katagum. Muna nuna farin cikin mu ga yara da manya da ƙanana, har ma wanda bai ji ba bai gani ba, muna ƙara taya su farin ciki.
Amin, amin, amin.
Zuwa wannan
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, mun gode. Yana murna ƙwarai, yana murna na wannan haihuwa na fiyayyen halitta Manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ya kai mu sabon shekara da shekaru, Allah mai da kowa kuma gida lafiya, in ji wannan bawan Allah ne.
Rashida ta Annabi. Rashida ta Annabi ta ce sallallahu alaihi wasallam, wai tana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashida ta Annabi, masha Allah.
Gaya wa mutanen duniya.
Na yi farin ciki da wannan rana sosai sosai. Ina murna, ina farin ciki da ranar haihuwar Annabi.
Wai tana murna, tana farin ciki. Allah mai da kowa gida lafiya. Masha Allah, mun gode miki bauyan Allah, masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoyan manzan Allah, wa Allah mai da kowa gida lafiya. Tana murna ƙwarai na wannan rana na haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wannan dai da kake gani mutane ne daga garin Liman Katagum, kwansu da kwarkwatan su, kowa da kowa ya fito domin nuna wannan farin ciki da wannan rana na muzahara na bana a garin Liman Katagum.
Masha Allah, kuna saurara kuma kuna kallo on Qibla FM. Masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan suka fito suna nuna farin ciki na haifuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Crowd an cika ƙwarai, kuma danwa Malam Ibrahim yana ƙoƙari, a Malam Ibrahim Bauchi kenan, abin ya fito yadda ya kamata.
Wato da ka ga yara, da ka ga tsofi, da ka ga maza, da ka ga mata a wannan rana gaba ɗaya, Sheikh Fuad.
Kowa ya fito.
Kowa yake gani domin nuna farin ciki da wannan rana na Maulidi fiyayyen halitta yake gudana yanzu haka a garin Liman Katagum, Bauchi.
Gashi nan maza da mata, manya da yara sun fito suna nuna farin ciki. Ga ta section mata kuna gansu, su ma sun tattaru suna nuna farin ciki. Ga sunan ta ɓangaren su kenan.
Wato Sheikh Fuad, abin da zai baka mamaki shine wannan muzahara na bana an tsara shi yadda za ka ga na mata daban suke tafiya, group na maza daban. Ba za ka taɓa ganin maza da mata suna cakuɗe suna tafiya.
An separate komi da komi, nice and neat. Mun gani, mun gani, abin ban sha'awa. A section maza su ma suna jin daɗin su.
Muzahara dai yana kan tafiya, ana da cunkoso sabila da yawan mutanen da suke fito kallon wannan muzahara na garin Liman Katagum.
Masha Allah.
Kowa in ka ga fuskan shi za gan shi yana nuna farin ciki da annashuwa a wannan rana na muzahara, wanda za ka zaci ranar bikin babban sallah ne ko ƙaramar sallah, wanda ba haka ba ne, ranar maulidi ne wanda akan cika gari ko ina ba masaka tsinke da a fito a nuna soyayyar ma'aiki, ana farin ciki, ana raba alawa, ana fesa turare. Sheikh Fuad, mun iso wato fada wajen Sarkin Liman Katagum kenan, shi ma ya fito domin nuna wannan farin cikinsa na wannan rana na muzahara maulidi na garin
Masha
Liman Katagum. Insha Allah bari mu je mu tattauna da shi.
To, za shiga fadan sarki, ga sarki, sarki.
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe. Ina gajiya, ya aiki? Insha Allah yau muna hira ne da Kibla FM daga ƙasar America, direct mu suke yada program su. Muna so ka nuna mana farin cikinka na wannan muzahara da ake yau a garinka na garin Liman Katagum, wanda ka fito kai ma kake kallo.
Bisa addinin Musulunci da matuƙar da gaske ina nuna farin ciki da ƙwarai da gaske bisa samun Kano da maimaita wannan rana.
Ana magana da sarkin kenan na Liman, wato yana bayani nuna farin ciki.
Wannan shekara na halitta sallama da ranar haihuwa. Saboda haka muna addu'a kuma da sauran al'umma, Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana. Allah ya sa yadda aka yi wannan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa
lafiya. Mun gode.
Masha Allah, ranka ya daɗe. Kibla FM tana godiya da daman da ka bata na hira da kai da nuna farin cikinka wa mutanen duniya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maimaita mana wannan maulidi.
Amin, amin. Mun gode, mai martaba kenan, sarki na Liman Katagun, Bauchi, Nigeria. Fadan shi aka shigo, wato cikin garin shi ake wannan taron. Kun ga al'umman manzo Allah waje, shi kuma yana zaune fada, yana nan tare da su, yana nuna farin ciki, yana zikiri. Kun gan shi da tasbiya shi yana zikiri. Shi yasa yau babban rana ne na haihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Bauchi, Nigeria, kuma da duniya gaba ɗaya, domin ga shi nan mutane cikin America wanda suke wato cikin USA, Canada, Europe, South America, Asia, Africa, duniya gaba ɗaya, Australia, suna sauraron mun Kibla FM.
Wato wannan shine cikin garin Liman Katagum wanda ake zaga cikin gari ana nuna murna na maulidin fiyayyen halitta yau, inda za ka ga akwai hotuna na Sheikh Ibrahim Inyas, su ma duk nuna murna ne na wannan rana na maulidi. Wayannan mutane ne wanda duk suka fito suka jeru a bakin titi domin kallon masu wucewa, wayanda suke farin ciki da wannan rana na maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan duka mutane ne wayanda suka fito domin nuna farin cikinsu da wannan rana na maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan, Sheikh Fuad, in ka duba wayannan anguwanni ne wayanda suka fito suke tsatsaya a bakin titi, suke kallon masu wucewa, suna murna, suna farin ciki da wannan rana na muzaharar Maulud na garin Liman Katagum.
Wonderful. Manzo Allah mai mutane mai jama'a, kuna kallo kuna sauraron Kibla FM. Ga ɓangaren mata suna mika sako.
Malam, Happy Maulid.
Ba mu gansu da kyau ba fa, kyamaran bai nuna su ba, suna Happy Maulid. Ya kamata mu gani su, mu ji abin da suke faɗiwa.
To ga sunan, Happy Maulud, ku ba mu Happy Maulud, su ma suna cewa Happy Maulud.
Happy Maulid daga United States of America.
To muna so ku gaya ma duniya wani irin farin ciki yau kuke nunawa na Maulidi.
Muna farin ciki babba na Maulidi.
Masha Allah.
To ku dan mana wani kasida mana.
Annabi na, ina son ka, kawo hannuna. Allah kai dai baiwa gare ni.
Masha Allah, beautiful.
Masha Allah, wayannan su ne sun dan mana kasida na farin ciki na wannan rana na Maulidi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan sisters kuma suna nuna farin cikin su.
Maulidi dai. Wannan kaga ana bani goron Maulidi kenan daga sama, an bani ni ma nawa, wato Happy Maulud kenan daga sama.
Al'umma manzo Allah suna murna haihuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuna kallo kuna saurara on Kibla FM. Suna na Fuad Umar.
Wannan mutane da kake ganin su duk, Dr. Fuad, duk wayannan sun fito ne bakin hanya domin su ga wayanda suke wucewa na gungu-gungun makarantu da kuma sauran anguwanni, suna wucewa suna farin ciki, suna nuna murnansu na wannan rana na Maulidi da ya zo a garin Liman Katagum.
Masha Allah. Live coverage on Kibla FM.
Sheikh Fuad, idan ka duba duka gidaje za ka ga duk mutane ne suka fito waje domin su kalli yadda wannan Maulidi yake tafiya na bana a garin Liman Katagum.
Wai akwai dattijan nan kuma suna zaune gaban gidajen su, tsoffin mutanen da yake an fito da su, in ka gan cikin su ɗaya, ka bari mu yi magana da su, wanda yake an zaunar da su ne, su ma suna kallo, wai wasu na nan suna zazzaune ga bakin kofan gidajensu. In ka gan cikin su ɗaya, mu yi magana da su.
To babu damuwa Sheikh Fuad, insha Allah.
Dan uwa Malam Ibrahim Bauchi yana ƙoƙari ƙwarai, wato Allah ya saka mishi da alkhairi da wannan ƙoƙarin shi da yake yi na taimakawa mu kawo muku wannan live coverage on Kibla FM. Suna na Fuad Umar.
Assalamu alaikum. Malam, ina gajiya? Ya gari, ya aiki? Yawwa, to muna so ka gaya wa mutanen duniya irin farin cikin ka yau da kake nunawa na wannan rana na Maulidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Magana shi ne Ibrahim Anguwan Tunku. Kai, yau ɗin nan da ban taɓa jin farin ciki da ji daɗi irin na wannan rana ba. Na daga ake zagawa, ake da'ira da'ira, ana yabon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dama abin da ya bani kenan. Yana ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, sai ji daɗi, ba a jin gajiya, ba a jin kasala. Allah ya ƙara wani daraja. Allah ka taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa na bana ya fi na baɗi albarkar Muhammadu Rasulullah.
Mun gode Malam Ibrahim, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Masha Allah. Wonderful. Dan uwa kuma yana nuna murna, yana shan kallo, ya yi addu'a, ya ce wai ba ranar da ya fi jin murna kamar ranar haihuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan da kake ganin su duka sun fito kofan gidajensu ne domin kallon yadda muzahara na bana yake tafiya a garin Liman Katagum. Insha Allah bari mu sake hira da wani mai anguwa a garin Liman Katagum, mai anguwa wato Sarkin Kudu, kuma ya nuna mana farin cikinsa da yake yi a
Sarkin Kudu, gashi nan, mai martaba Sarkin Kudu.
Sarkin Kudu, muna tare da Kibla FM live wanda take watsa shirye-shiryenta dukkan duniya. Muna so ka nuna mana wani irin farin ciki yau kake yi na wannan rana na Maulidin Muzahara a garin Liman Katagum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana domin nuna murna, farin ciki ga ranar haihuwar fiyayyen halitta wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muna miƙa godiya ga duk waɗanda suka zo domin wannan biki na Maulidi. Allah kuma ya mai da kowa gidajensa lafiya. Allah sa a yi lafiya kuma a gama lafiya. Allah ya maimaita mana.
Amin. Masha Allah.
Mun gode Sarkin Kudu, Allah ya saka da alkhairi.
Wonderful. Mai martaba kenan Sarkin Kudu, su kuma ya yi magana ya ce wai yana murna ƙwarai. Ina ta annabi, ta annabi ta zo ta ba mu wani kasida na manzan Allah. In ka samo ta annabi wurin nan, ta zo ta buɗe muna murna, mu ji wasu baitoci na yabo Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu ji shi live on Kibla FM. Muna bukatan shi.
Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu nemo wata mai kasida.
Suna na wurin na masoyan manzan Allah ba rasawa.
Domin ta zo ta yi mana.
Na'am.
Sosai sosai ma. Suna nan Sheikh Fuad. Yanzu yanzu za mu nemo maka masu kasida domin su zo su yi mana waƙan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, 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 kai. Taro ya yi taro, Sheikh Fuad.
Ya yi kyau ƙwarai.
Sheikh Fuad, kamar yadda kake gani, wato ana ci gaba da zaga gari na wannan murna na Maulidi na bana a garin Liman Katagum, wanda gungu-gungun jama'a suke fita suke wucewa, mutane kuma sukan fito suke kallo a bakin hanya, suna nuna murnansu da farin cikinsu da haihuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rain or shine, sun fito suna nuna murna.
Yana ƙoƙari ya nemo muna ta Annabi, ta Annabi. Ya samo ta Annabi, za ta muna wannan kasidan nan na yabe Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mu ji. Suna da yawa ta Annabi, suna wuri sun boboye ne, amma da iko Allah ya sinto cikin su ɗaya kan Qibla FM mu ji wannan kasidun nan.
Abun ana raba shi ne, wato layin mata masu kasida suna gaba, amma ina ƙoƙari domin na je na samo su domin ta yi mana kasidan nan insha Allah. Wannan da kake gani dai duka cikin garin Liman Katagum ne, wayanda mutane suka fito kwansu da kwarkwatansu suke nuna farin cikinsu da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato cikin garin kowa ya fito, gashi na alama an fito.
Kowa, Sheikh Fuad ya fito nuna farin cikinsa, kowa da kowa, babu babba ba yaro, ba mata ba maza, kowa ya fito nuna farin cikinsa a wannan rana.
A dibiya kyamarar nan kansu, ba mu gani su da kyau. To.
Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu isa wurin wanda za ta mana kasidan nan, mu ji kasidan fiyayyen halitta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Na ta Annabi, ta Annabi, ana neman ki akan Qibla FM yanzu yanzu nan. Al'umma manzo Allah suna neman ki su ji kasidan manzo Allah bakin ki, ta Annabi.
Wato Sheikh Fuad, wurin ya cunkushe, abun is not easy, amma muna ƙoƙari mu samu hanyar da za mu dinga wucewa zuwa mu samu mai kasidan nan insha Allah.
Masha Allah. Na cikin yaran nan kuma muka samu wani yaro.
Al'adar mu
Yaro kuma mu ji bakin shi.
Muzahara, idan aka zo rufe muzahara akan samu wuri da ake yin fareti, wanda 'yan makarantu suke yin fareti, suke nuna hazaƙansu na makarantu daban-daban. Insha Allah yanzu za mu je wurin mu ga muzaharan inda ake yin faretin nan.
To, a diba su, a mai da kyamaran kasa, ba mu ga mutane. Kana tafiya ce muna kallo. Na'am, masha Allah. Dan uwa Malam Ibrahim Bauchi yana ƙoƙari ƙwarai. Wannan very difficult aiki ne na technician da yake mutane da dama suna push Etc. Amma yana ƙoƙarin shi domin mu samu muku wannan live feed on Qibla FM. Muna mishi godiya ƙwarai, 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 ƙwarai.
An yi muzahara lafiya. Ko za ki iya rera mana?
Yana ƙoƙari na wannan inquiry na ya kawo muna, wato ya kawo muna wanda za ta yi wannan abin da yana inquire wurin wani on the sideline, ya so ya kawo ta Annabi ta zo ta yi wannan kasidan nan.
Insha Allah yanzu za a zo da wanda za ta rera mana baiti.
Kuma a bari muryan ta fito da kyau, a masa a sa wurin abin magana na ko wani rami, a make sure kamar ramin ba ta rufe shi ba domin kasidan ya fito. Masha Allah.
Samun muna yi wannan maulidi tare da malamin mu, yana tare da mu da shekaru kusan 6 da suka gabata. Mun kai ƙwarai, kuma ko ba komai a ɗan uwa za ga
Insha Allah, Sheikh Fuad, kafin matan ta iso, domin an ce ta ɗan yi nisa, ga namiji wanda zai zo ya mana baiti na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farin cikin sa na wannan rana.
Kanka an gama, khairul khalqi inda rahamar kowa. Ni da sunan tabaraka rabbi zan faro. Kai na sanya a farkon baitukan da na tsaro. Dan na nemi buɗi a gare ka zan kwararo. Baituka da girma rahamar kowa. Rabbi kai salati ga mafi cikar bayi, adadin duk halittun Allah da kai. Ninninka ka ƙara gun shugaba masoyi, wanda dan shi ake ba mu har ma a yi. Dole sanya ahlul baiti cikin yabona, don ko su ne silar dukkanin yabona. Fatana shine a fahimci 'ya'yan nabina, in muka so su aljanna za mu hutawa. Assalamun alaika shugaba na ƙarshe, tambura na ɗauko domin ka zan buga shi. Fatana shine a fahimci gashi gashi ranar maulidi. Ba laifi rawa mai gurin masoya daga kanka an gama. Khairul khalqi inda rahamar kowa.
Masha Allah, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Awesome, beautiful, beautiful. Ɗan'uwa ya yabe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma mutanen gidan ma'aiki. Ina ce kun ji shi live on Qibla FM.
To, Sheikh Fuad, nan da kake gani, wato ɓangare na dattawa ne suke addu'a, wato almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky suke addu'a na rufe wannan muzahara na garin Liman Katagum, inda matasa kuma suke ci gaba da zaga gari na ci gaba da nuna wannan farin ciki, domin yanzu a Liman Katagum Najeriya mangariba ya yi, sallan mangariba ya kusa.
Wato
za su tashi domin a je sallan mangariba.
Masha Allah, beautiful, beautiful, ɗan'uwa, da wanda ƙoƙarin da ka yin ga muka samu wannan coverage. Ina so yanzu kafin mu sallama kuma, Kafin mu sallama, ka mai da kyamarar nan kanka, ya so mu yi magana da kai na minti 1, sannan mu sallama. In ka ji ni, Malam Ibrahim Bauchi. Na'am.
To, Sheikh Fuad.
Na'am.
Insha Allah ga wata wanda muka samu za ta mana kasida.
Na'am.
Za mu ji za ta mana kasida na murnan haihuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah, wayannan suna
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Da yaren Fulatanci domin su ma su nuna murnan su na wannan rana na Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sheikh Fuad, yadda kake gani dai, kaga har dare ya kusa shiga, amma har yanzu zaga gari ake yi na nuna murnan wannan rana na Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Liman Katagum.
Mun gode maka ƙwarai, Malam Ibrahim Bauchi, da ka yi wannan ƙoƙarin naka har muka samu wannan live feed on Qibla FM. Duniya aka saurara cikin ƙasar mu United States, wanda suke Canada, South America, Europe, Asia, Australia. Wato an ci amfani ƙwarai. Shi sa kai muke ma godiya da wannan naka ƙoƙari na yau, ka bari mutane nisa da kusa sun ci amfanin wannan wato maulidin da aka yi duniya, kuma an shaida abu ya yi kyau. Ina son ka mai da kyamarar nan a kanka, ya so ka yi muna maganan ka ta ƙarshe, sannan mu sallama, ɗan'uwa.
To, babu damuwa, Sheikh Fuad. Insha Allah akwai wata wanda take so ta ɗan mana kasida, idan muka same ta za mu ɗan bata minti 1 ta kasidan fiyayyen halitta Kafin na juya kamaran zuwa fuska na.
mana Sallallahu alaihi wasallam. To, shikenan, mun gode. Masha Allah. Za a nemo ta Annabi, za ta yi muna kasida ita kuma na yabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan mu yi maganan ƙarshe tsakanin mu da Malam Ibrahim Bauchi. Kuna saurara kuma kuna kallo live on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Yana cikin wannan movement shi nan ya land wannan bauyan Allah nan, shi sa wanda kuke tare da mu, ku stay tuned. Kuma very busy place ne, yana da wuya, amma ɗan'uwa ya manage, ya penetrate cikin crowd nan, ya kawo wato wannan beautiful display onto Qibla FM. Na'am, a mai da kyamaran kasa mu gan jama'a.
Insha Allah ga wata za ta mana kasida na minti 1.
To.
اللهم صل وسلم على رسول وآل النبي. Sunan mai rahama sannan mai jin kai, Allahu gwani wanda ya yi talikai, rasulin wa alin nabi, rasulin wa alin nabi. اللهم صل
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, beautiful, beautiful. Bau ya ta ƙoƙari. Malam Ibrahim Bauchi.
Ita ne ta yi mana kasida.
Masha Allah.
Halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Liman Katagum, Bauchi State.
Kai kuma muna maka godiya ƙwarai, Malam Ibrahim, da ka samu lokaci ka je har wurin wannan taruwan ga domin ka kawo muna wannan feed na Qibla FM. Muna godiya ƙwarai da mutan duniya kuma suna maka godiya. Allah saka maka da alhairi da ka kokarta ka faranta ma al'umman manzo Allah rai. Muna ce maka salamu alaikum, danwa.
Daga farko ina yi wa kai kanka Dr. Fuad, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi da wannan ƙoƙari da kai na nuna wannan shiri kai tsaye na muzaharar Maulidi na garin Liman Katagum. Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji ya taimake ka.
Amin.
Dukkan jama'a da suka fito nuna farin cikin su na murnar Maulidi na duniya gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar mu da soyayyan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya nuna mana na baɗin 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 baɗin.
Amin, amin, amin.
Allah Ubangiji ya nuna mana cikin masu rai da ƙoshin lafiya. Da fatan wayanda suka zo wannan taro daga garuruwa, daga anguwanni, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Mun gode maka ƙwarai, mun gode, Allah saka da alheri. Muna ce maka salamu alaikum, danwa.
Assalamu alaikum, ina sallama ga mutan duniya gaba ɗaya.
Awesome, bawan Allah.
Kowa zai isa gidansa lafiya.
Amin, amin, amin. Mun gode maka ƙwarai, bawan Allah nan kenan, Malam Ibrahim. Na ce kun ga yanda ya ƙoƙari muka kawo muku wannan live feed on Qibla FM. Shirin yayi kyau, even though abin yayi challenging, amma ya yi ƙoƙari ya shiga inda ya kamata ya shiga domin abin yayi kyau, kuma at least dai mu witness wannan ranan ga. Na ce for the most part dan wan yayi ƙoƙari, kuma waɗanda suka tafi wannan maulidin kuma Allah ya kai su gidajensu lafiya. Da waɗanda suka yi wannan kasidu masu daɗi na yabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su kuma muna ce musu kudos, sun ƙoƙari ƙwarai, sun burge al'umman manzan Allah, sun sa su murna. Wannan ma da kanshi babban babban alhairi ne, ka bari ka kara ma wani son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne da yake babba cikin aikin alhairi ne. Duk inda kuke sauraron mu, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a reach out to Qibla FM. In kana da wani magana ne, za ka kira mu ka zo ka faɗi duk lokacin da muke shiri muka buɗe phone lines. Ko in ba mu na live on the air, in kana da wani abu da ya kamata mu sani, wani magana ne, wani abu da yake ya taimaka cikin wani discussion, kai ƙoƙari ka turo muna saƙon nan. Until the next presentation, na hope dukan ku have a good morning, good day, good night, good afternoon, depending on lokacin da aka buga inda kake. Don cikin ƙasar mu United States of America, cikin rana ne. Until the next one, na ce muku peace.